Min hadduhuru. Haka ya ci gaba da rera waɗannan waƙoƙi, yana cewa na yi mamakin wata irin fitina wadda ta game ko'ina, ta mamaye ko'ina, wanda aka samu wani mai da'awa yana da'awar kafirci ya yaɗa ta, ta shiga cikin birane da ƙauyuka, wadda wannan fitina ta kewaye zamunna masu yawa. Wa daqat kulla ardin zata irdin, duk wani gari mai mutunci sai da ya shiga cikin kunci. Walam taghni al-maqafil wal qusur, walam taghni al-ma'aqili wal qusur, ƙananan gidaje na soro da manya-manyan gidaje, babu inda waɗannan bala'o'i ba su shiga ba. Haka ya rinka yin irin waɗannan waƙoƙi. To ita waƙa jama'a, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shine ya ba da sirrinta. Ya ce waƙa daga cikinta inna mina shi'iri la hikima, lallai daga cikin waƙa akwai da take akwai hikima, akwai ilimi a ciki. Kun ji na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin sanya sahabban shi waɗanda suka ƙware da waƙa, suna yin waƙa, suna jinjina mishi, suna yaba mishi shi kanshi. Don haka waƙe na yaban manzan Allah ba bid'a ba ne, ba kafirci ba ne, sai dai in an saka bid'a ko kafirci. Amma in dai waƙe ne don a yabi manzan Allah ba kiɗa, kiɗa na shigowa kowane iri ne to haramun ne, kowane iri. Amma in dai waƙe ne kaɗai za a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to Annabi shi ya ba da izini akan babu laifi a yi mishi. Abdullahi bin Rawaha ne wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama waƙa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana jin daɗin wannan waƙe da Abdullahi yake mishi, har da kanshi Annabi yana rera waƙar, yana cewa inna sahibakum la yaqulu illa haqqa. Dan uwanku da ke min waƙa ba komai yake faɗi ba, gaskiya yake faɗi. Me yake cewa? Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi janbahu an firashihi idha istafqalat lil mushrikin bil mushrikin al madaji'u. Ga Annabi a cikinmu yana karanta Ƙur'ani, yana karanta sunna, yana koyar da mu tarbiyya, yana karatun Ƙur'ani da daddare, yana sallah a lokacin da mushrikai suke jin daɗin bacci. Ka ji ma'anar waƙar. Sai 'yan matan gari suka ɗauka. Ran nan sai wata baiwa sai ta zo ta zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana ta waƙa, Annabi yana jinta. Can da waƙa ta waƙa sai ta kauce, sai ta ratse, sai ta kama daji, sai ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad. Annabi ya san abin da za a yi gobe. Sai Annabi ya ce a'a, tsaya, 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 ci gaba da naɗa zu, amma wannan ki bashi. To kun ji. Don haka idan mutum ya zo yana waƙar manzon Allah ba a hana shi, amma in ya saka shirka ko bid'a a ciki to dole a hana shi. Don haka ahalus sunna waɗanda suke condemning littafin Ishiriniya, kun yi kuskure. Ishiriniya yaban Annabi ne, amma a ciki akwai kurakurai waɗanda suka shafi aƙida. Amma Alfazazi Algharnati mai Ishiriniya ba mushriki ba ne, ba kafiri ba ne, ahlus sunna ne, sai dai kuskure ne ya yi a waɗan kalmomi waɗanda yake faɗi. Wa inna min judika duniya wa darratuha, wannan mai Alburda kenan. Wa min ulumika ilmul lauhi wal qalami, yana daga cikin ilmomin Annabi wai duniyan nan da abin da ke cikinta, to yana daga cikin albarka Annabi. Sannan wai kaɗan daga ilimin Annabi ilmin lauh, lauhul mahfuz, wal qalami, da kuma abin da nun wal qalami wa ma yasturuna yake rubuta. To waɗannan abubuwan shatahat ne, suna nan a cikin Alburda, sai a cire su. Mai Ishiriniya tun farko farko yana cewa zinil qawla in hawalta madha Muhammadi wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Yace duk sanda zaka yabi Annabi ka tsaya ka auna, dan duk magana akwai daidai akwai wauta. Ashe shi da kanshi in yayi wani abu wanda ba daidai ba, to sai a ce wannan ba daidai ba ne. To don haka waɗanda suka yi condemning Ishiriniya sun yi kuskure, waɗanda suka rungumi Ishiriniya gaba ɗaya sun yi kuskure. Sai da mu 'yan salafiya muka zo muka daidaita abin.
Ishiriniya littafi ne na waƙen manzan Allah, amma akwai kurakurai na aƙida a ciki, sai a faɗakar kuma sai a ci gaba da karantar da abin da yake daidai. Haka za ka samu Hamziya, haka waɗannan littafai. To babu laifi a yi waƙe don yaban manzan Allah, manzan Allah ya yarda. Babu laifi a yi waƙe don a soki mushrikai da arna da 'yan bid'a. Manzan Allah yana cewa Hassan ibn Thabit: "Ahjil mushrikina fa inna ruhal qudus ma'aka." Kai wa mushrikai zambo, kai wa mushrikai zambo, arna kai musu zambo da kyau, mala'ika Jibril yana gadinka. In aka yi sallah asuba, yakan zauna a masallaci, annabi sai zauna daga gefe yana wannan waƙe, yana yaban annabi, yana yi wa mushrikai zambo. Bayan annabi ya rasu, wani lokaci sai Sayyidina Umar, ko a zamanin annabi ne ma, sai Sayyidina Umar ya zo wucewa, sai ji Hassan yana waƙa, sai leƙo, sai dallara mishi harara, sai ce: "Kai, gafara nan." Hassan ya ce: "Umar, gafara nan da Allah." Ya ce: "Ina yin waƙa, wanda ya fi ka daraja ma yana cikin masallacin. Annabi bai hana ni ba sai kai." Sai Umar ya wuce. To shine malamai suka ce ko a lokacin yana nufin annabi ma na ciki, gashi bai hana ni ba balle kai, wuce ka ba mu guri. Ko kuma a'a, wannan irin waƙar da ka ji ina yi, ina yin ta tun annabi yana da rai, bai hana ni. Jama'a, mun fahimta? Hassan ibn Thabitin ya ce: "Ala abligh Aba Sufyana anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u, fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdu dari sadatuha al-ima'u, hajawta Muhammadan wa ajabtu anhu, wa inda Allahi fi dhaka al-jaza'u, atahjuhu lasta lahu bikuf'in, fasharrukuma li khairikuma fida'u." Haka ya ce: "Adimna khailana in lam tarauha, tuthiru an-naq'u maw'iduha al-kida'u, yubarina al-asinnatu mus'idatun ala aktafiha al-aslu adh-dhima'u, tudhallu jiyaduna mutamattiratin tulattamuhunna bil khumur an-nisa'u, fa imma tu'ridu anna atamarna wa kana al-fathu wa inkashafa al-ghita'u, wa illa fasbiru lijiladi yawmin yu'izzu Allahu fihi man yasha'u, wa Jibrilun aminullahi fina, wa ruhul quds laysa lahu kifa'u, wa qala Allahu qad arsaltu 'abdan yaqulu al-haqqa in nafa'a al-bala'u, shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu, faqultum ma nuhibbu wa ma nasha'u, wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru urdatuha liqa'u. Haka yi musu mutanen Makka, sai da ya fata-fata da su a jimillance, sannan ya bi su ɗaya bayan ɗaya. To wani lokaci in ya zo aka samu wani shege daga cikin mutanen Makka ya ci mutuncin annabi, amma bai san tarihin shi ba, sai zo ya ce wa annabi: "Ina son zan yi wa wani, amma ban san tarihin shi ba." Sai annabi ya ce: "Zo nan, na san tarihin uban kowa a garin, ka tambaye ni kawai zan faɗa maka. In abin ya kakare baka same ni ba, samu Abubakar, shi ma ɗan Makka ne, ya san tarihin kowa." To waɗannan kafirai daidai ne a yi musu waƙa, hakanan 'yan bid'a. To a nan ne malaman ahalis sunna suka yi dauri kyakkyawa. Jama'a, malamai sun yi rubuce-rubuce. Gabana nan ɗaya daga cikin aiki ne da manyan malaman musulunci suka yi. Gashi a Sheikh Khalid ibn Abdulaziz Namar, Al-Manzumatul Aqadiyya inda Ahli Sunnati wal Jama'a hatta nihayatul qarni الثامن الهجري jam'an wa dirasatan, talifu Khalid ibn Abdulaziz Namr. Gashi littattafai da aka rubuta su na waƙe na aƙidoji a wurin ahli sunna wal jama'a tun daga zamanin annabi har zuwa ƙarshen ƙarni na takwas. Ko kun fahimta jama'a? Ma'ana har wajen zamanin su Imamu Suyuti, duk littattafan da aka ga su nan, zai ɗauko maka waƙen da aka yi akan kaza, waƙen da aka su Ibnu Arabi Alhatimi Atta'i ɗin nan, waɗannan da suka yi ta yin shirka daga cikin 'yan bid'a, aka yi ta rubuce-rubuce na waƙe a kansu. Ibnu Taimiyya waƙoƙi da ya rinka yi na yaban sunna, Ibnu Qayyim waƙoƙin da ya rinka yi. Ji abin da Ibnu Taimiyya yake cewa: "Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, la yanthani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabatu kulluhum li madhhabu, wa mawaddatul qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlin sati'u, Lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-qadim al-munzalu, wa jami'u ayati sifatu umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal, wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha min an kulli ma yutakhayyalu qubhan liman ja'ala al-qur'ana. Haka gashi nan dai kun ga wannan ke haka zaka ga ire-iren dan haka kana buƙatar ka samu ainihin wannan littafin. To mafi faɗaɗawa da inganci daga cikin waƙe da malaman ahlus sunna suka yi, ita ce ɗaya malamin gabas ya yi, ita ce al'imamu Ibn Qayyim ya yi nuniya. Nuniya ya yi ta ne ya tabbatar da sunna, sannan ya kwankwatsi mushrikai da 'yan bid'a, bai rage musu ba ko misƙala zarratin. Kuma da yayyayyai sai numfasa ya ce, ka sani ni ma da ɗaya daga cikinsu ne, tuba na yi. Don kar ka ɗauka izala aka haife shi, a'a, shi ma tuba ya yi. Don kar ka ce da ka yake, yana cewa su ne masu yin wannan shegantakar, amma shi ya tuba. Kaji ɗaya. Na biyu sai al'imamul Qahtani, shi kuma ɗan yammacin duniya ne, shi ma ya yi nuniya. To waɗannan littattafai jama'a su ne aka tattara su a nan, aka yi tarihin masu su, aka yi sharhin su. To ka yi ƙoƙari ka samu wannan littafi, gashi nan an zo da shi. Ka san waɗannan abubuwan, kai kuma sai ka ga da Hausa wace irin waƙa za ka tsara a 'yan Shi'a, 'yan wahadatul wujud masu cewa komai Allah, wace irin waƙe za ka yi musu? Waɗanne irin waƙoƙi za ka zo ka tsara da harshen Hausa don ka kai kariya zuwa ga sunna, kariya zuwa ga malaman sunna? Duka waɗannan abubuwan jama'a suna daga cikin wasa'il ulama'i ahli sunna fi difa'i wa dhabbi an sunna wa an ahli sunna wa an ulama'i sunna. Don haka ku fahimci wannan jama'a. To malaman sun bi waɗannan matakai wajen ainihin rugurguzar bid'a da 'yan bid'a akan haka. Ba abin da ike damun ɗan Shi'a irin ai mishi waƙe. Saboda haka waɗannan ubaidawan su ma hankalinsu ya tashi. Wannan yana tabbatar da shirkarsu. Ahlus sunna baya tsoron ai waƙa a zage shi, dan ya san ba shi da wata muguwar aƙida. Duk abin da za a faɗi a waƙen sai dai a faɗi ƙarya. Amma ɗan bid'a shi yake tsoron a yi waƙa ko kafiri ko mushriki, don za a fitowa da duniya haƙiƙanin shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka ƙarshen tika tika tik jama'a, waɗannan su ne suka ƙarƙare abubuwan da ne ta kawo mana a cikin kwanakin nan, waɗanda kamar yadda na gaya mana kun ji dai daga irin matakan da ainihin aka biyo har aka kawo zuwa yanzu. Na biyu, na yi muku wani alkawari in ba ku manta ba, wanda nake so shi ma zan gina ku akan ku je ku samu waɗannan littattafan guda biyu, waɗanda littattafai biyu ko uku ko huɗu ko biyar ma, Allah ya san iyakacinsu, waɗanda za ka karanta tarihin waɗannan zamunna. Kaga Daulatu Salajiqa, daular Salajiqawa, wannan kana buƙatar ka samu wannan littafin, shi ma na Professor Ali Muhammad Muhammad Sallabi ne. Sannan a Daulatu Zankiya, daular Zankawa. Waɗannan duk dauloli ne waɗanda aka yi su. Sai dai Salajiƙawa daular su tana cike da ash'ariyanci, saboda haka kusan an gudu ne ba a tsira ba. Amma daular Zankiya a ƙarƙashinta ne da'awar salafiya ta yi ƙarfi, domin su al'imamu Ibnu Asakir ad-Dimashqi mai littafin Tarihu Madinati Dimashq shine babban malamin jagorancin wannan gwamnati. Sannan sai Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi da irin yadda ake baka labari ya gwabza da Christian Crusaders, Kiristoci masu ƙoƙarin kashe addinin Musulunci, haka kuma ya gwabza da 'yan bidi'a. Shi yasa Salahuddin ya ba da ƙarfi, in ka karanta waɗannan littattafai, wajen ainihin wato gina makarantu da samarwa da musulmi malamai waɗanda za su zaunar da su su ta karantar da su, da abubuwan da za su biyo baya waɗanda Salahuddin ya amfani da su domin me? Domin a tabbatar da cewa an ga bayan shi'anci.
Bayan ɗan lokaci kaɗan, jama'a, sai zama shi'anci musamman a ɓangaren Misra da duk inda Salahuddin al-Ayyubi ya shiga ƙasashen Sham, sai zama shi'anci ya zama kamar ruwa ne aka yi shi wata 3 aka ɗauki. In ka dawo bayan wata 3 za ka ga alamun shi. To haka, amma wannan ya faru ne ta hanyar gina makarantu, masallatai, raya malamai. Sa'an nan littattafan 'yan Shi'a aka rinka bin su, suma aka rinka ƙona su. Yadda daga ƙarshe dai sai da aka waye gari ƙasar Masar har ta samu kanta a irin yadda ake ganin ƙasar Masar a yanzu, wanda in ba don wannan gwamnati ta waɗannan 'yan Brothers ba da ta buɗe wa Rafidanci. Shugaban ƙasar Masar da ya wuce wanda suka aza a kurkuku, Husaini Mubarak, har ya sauka bai buɗe mu'amala da ƙasar Iran ba, ko da mu'amala ta ƙasa da ƙasa, mu'amala ta diplomasiya. Ya ce saboda ba zai yadda ta hanyar siyasa a gurɓata wa mutanen shi addini ba. Duk lalacewar da ake ganin Mubarak ya yi, ya fi waɗannan waɗanda ake ganin su da sunan addini alheri. Ba abin da suka jawa ƙasar Masar sai bala'i a cikin shekara ɗaya da suka riƙe gwamnati. Ga ƙarshe nan, halin da ba a taɓa samun ƙasar Masar a kai a nan kurkusa ba, gashi nan sun saka ainihin ƙasar. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To yana da kyau ka samu ainihin wato waɗannan littafai ka karanta, za su taimaka maka ƙwarai da gaske wajen ka iya gane haƙiƙanin waɗannan tarihohi waɗanda muke ta tattauna maka a waɗannan munasabobi, insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Alkawari na da na yi, na tabbatar da cewa Ubaidawa ba jikokin Annabi ba ne, ba jikokin Fatima ba ne, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ɗauki wannan littafin gashi, a Daulatu Salajiqa, shi wannan Ali Muhammad Sallabi shi ya rubuta shi, shafi na 560 daidai. Ya ce: thalithan ad-daulatul Fatimiyya, gwamnatin Fatimawa da ake cewa. Ya ce al-Fatimiyuna la silata lahum bi baitin nubuwa, ba su da wata alaƙa da gidan annabta Annabi. Wad-daula al-Fatimiyya hiya daula batiniyya. Ya ce ai daular Fatimiyya ai daula ce ma ta 'yan batiniya, waɗanda suke cewa addinin Musulunci gaba ɗaya yana da fassara ta baɗini. Dama baɗiniya suna nan daga cikin Shi'a, baɗiniya kuma daga cikin sufaye, mabiya ɗariƙun sufaye. Don haka ana iya samun albatini a Shi'i, albatini a Turki, a Sufi. To 'yan Shi'a batiniya su ne waɗanda duk abin da yake haramun to sai su ce maka halal, duk abin da yake halal sai su ce maka ainihin haramun. Idan ba ku gane su ba, su ne su Ibrahim Yakubu Zakzaki. Baɗiniya ne jama'a. Ku duba da kyau ku gani, duk abin da Musulmi suke a kai, hatta 'yan ɗariƙan ba sa dacewa da 'yan ɗariƙa. Sun shiga masallatan 'yan ɗariƙa ne a shekarun baya don me? Don su yaudare su, su kwashi na kwasa. Da suka kwashi na kwasa, yanzu sun je sun kafa nasu cocin. Ina fata an gane, sun kafa nasu cocin, sun rabu da. Amma da babban masallacin Juma'a na Sabon Gari na Kwata nan ce cibiyarsu, babban masallacin Juma'a na Tudun Wada na 'yan ɗariƙa nan ne cibiyarsu. Sai suka rinka yin wasu dabarbaru a lokacin, idan 'yan ɗariƙa suka tsogalo su, sai su zo da makara cike da makamai, da an tashi sallah sai su daddatse su. In kai ɗan bana bakwai ne, an yi haka daga 1994 har zuwa 1997, sai da suka shekara 3 suna irin wannan. To da tafiya ta tafiya, yanzu suka ga sun kwashi na kwasa, shine sai suka janye daga cikin 'yan ɗariƙa, sai suka dawo suna wa'azi, suna tsine wa 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa na tsine musu albarka. Munafunci dodo ne. Don haka waɗannan ainihin wato 'yan Fatimiyya 'yan batiniya ne. Wa hadha ra'ayu akthar ulama'il umma alladhina haqqaqu nisabahum. Wannan shine abin da mafi yawancin malaman Musulunci suka tafi akai, waɗanda suka yi bincike suka tantance nasabarsu. Malamin duk da bai tsaya ya yi bincike ba ko, to zaka je ka same shi yana shirme. In an ce Fatimiyya, daular Fatimiyya, sai ce daular da jikokin Annabi suka kafa, saboda bai bincike ba, kawai ya yi amfani da sunan ne kai tsaye. Ina fata an gane. Wa alimu bawatinahum, waɗannan malaman suka gano duk abin da suka ɓoye a cikin gwamnatocin, wa asrarahum, da sirrorinsu. Wa qad sa'ala Sharif Ibn Tabtaba, Malikuhum al-Mu'izz al-Ubaidi alladhi fataha Misr an nasabihi fasalla sayfahu. Bari ku ji abin da ya faru a cikin daular Ubaidawa. Jikan Ubaidullahi da ya kama gwamnati, sai wani sarkin fadan shiran nan ana zaune a fada sai ya tambaye shi, wai ranka ya daɗe, wai nasaban nan taku da ake cewa ku Fatima ne, jikokin Fatima ta hanyar Annabi, gaskiya ne? Sai shi sarkin sai zara takobin shi, wa qala, sai ce, "Haza nasabi." Ya ce, "Kaga nasaba ta nan." Wa nasarar zahab, ya baje zinare, ya ce, "Kaga nasaban mu nan." Sai in ka karanta psychology za ka san fassara wannan. Yana nuna maka su Yahudawa ne. Yahudawa kuɗi ne nasabarsu. Wattakhadha qaumu Musa min hulliyihim ijilan jasadan lahu khuwar. Da Annabi Musa ya tafi karɓo saƙo, sai aka samu wani shaidani mai suna Assamiri. Kakkace Musa Assamiri, ƙarya ne, ba sunan shi Musa Assamiri, sunan shi kenan Samiri, haka Qur'ani ya ce. Musa annabi ne, babu wani Musa Assamiri a tarihin Annabi Musa. Assamiri. Sai Assamiri ya bi su ya ce duk su tattaro gold, zinaransu, sai ya musu ɗan maraƙi. Da ya musu ɗan maraƙi, sai ya mishi inji a ciki, amma sai zama manual ne. In aka taɓa shi sai ɗan maraƙin sai rinka kuka. Shine Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa min hulliyihim ijilan. Mutanen Annabi Musa sai suka ƙera wani ɗan maraƙi daga gwalagwalansu, jasadan lahu khuwar, ɗan maraƙi sosai kuma yana kuka in an taɓa shi. Saboda me? An yi mishi inji a ciki. Shine sai suka koma suna zikiri, suna kaɗa mandiri, suna rawar mandiri. Sai shi yake ce musu, haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ya ku Bani Isra'ila, wannan shine Allahnku kuma shine Allahn Musa, mantawa ya tafi neman Allah a wani wuri. Jama'a, kun ji tarihin zinare. Don haka menene Allahnsu? Zinare, gold. Wattakhadha qaumu Musa min hulliyihim, daga kayan adansu, gwalagwalansu aka kera musu, sai suka koma suna ainihin bauta. Ana cikin kewayawa, ana rawan mandiri, ana kiɗa, ana zikiri, ana tawajidi. Can sai wani zakiru da ya gama wusuli kaf, sai kaɓo ɗan maraƙi, sai ɗan maraƙi ya rushe. Dama na tangaran ne na gwal, yana rushewa sai ya watse. Sai Bani Isra'ila suka ce, wayo, mun shiga uku, kuɗinmu mun yi asara. Ba su yi nadamar bautar ɗan maraƙi ba, sai suka yi nadamar haka. Allah ya ce, walamma saqata fi aidihim wara'aw annahum qad dhallu qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal qaumil fasiqin. Suka yi nadama. To abin da nake so nuna muku, Bani Isra'ila suna da alaƙa zuciyarsu da kuɗi a matsayin Allahnsu. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijil, sai aka jarabci zuciyarsu da wannan ɗan maraƙin. Saboda me? Saboda kuɗinsu ne. To ina son ka gane wannan zindikin da aka ce me nasaba ka, sai baza zinare, ya ce haza nasabi, kaga kan gidanmu nan mu, kaga asalinmu nan, kaga daga inda muke. Wa qala, sai ya ce haza hasabi, ya ce kuma kaga daraja ta nan, iyayena da kakanni, kaga darajar mu nan mu, kuɗi, zinare, gold. Dan haka malam ya ce fahum auladu Maimun Alqaddah ibn Daisan al-Yahudi. Asalin Ubaidawa ‘ya'ya ne ga wani Bayahude mai suna Maimun Alqaddah, shi kuma ɗan Daisan Bayahude. Qala Abu Usama an Ubaidillah mu'assis daula al-Fatimiyya. Al-Imamu Abu Usama da ya tashi magana ya ce, kunga Ubaidullahi wannan da ya kafa gwamnatin Ubaidawa ɗin nan, daular da ake kira Fatimawa, kana zindiƙan, Ya kasance zindiki ne. Abin da ake kira zindiki shine wanda tun farko dama ba musulmi ba ne, ya shigo musulunci ne don yi wa musulunci makirci. Don Allah na fatan 'yan boko ku je ku shiga website ɗin jaridar Daily Trust, website na jaridar Daily Trust, ka je ka ga maganganun da Professor Dawud ya yi dangane da asalin Maitatsine tun 1956. Ya ce Maitatsine dama ba musulmi ba ne, Kirista ne. Su uku ne aka tura su ƙasashen Laraba, suka je suka yi karatun Larabci da addinin Musulunci. Biyu suka makale a ƙasar Sudan suka kyautata musuluncinsu. Ɗayansu shine Maitatsine, ya dawo ya wa CAN aiki. Wanda yake faɗin wannan magana, jama'a, sakatare ne na CAN, amma ya tuba, yanzu yana nan zaune a Kaduna, dattijo ne. Professor Dawud yana nan, za ku gan shi wata ran zai bayyana akan mimbarin nan namu, za mu kira shi zai mana lacca insha Allah. Irin waɗannan abubuwan ya kamata jama'a su san su. Yahudawa da Kiristoci suna shigowa cikin addinin Musulunci su kawo ruɗani. Menene manufar su Maitatsine? Shine a bayyana addinin Musulunci addini ne na violence. A nan ne zaka ga Professor Dawud ya alakanta da'awar Maitatsine da Boko Haram. A inda ni kuma in ka saurari kaset ɗina zaka ji inda na ka tarihin baban Muhammad Yusuf, ba Yusuf ɗin ba, Yusuf ɗin wan uwar shi ne, wannan ba su da alaƙa, riko ne kawai. Uban shi mahaifi 1980 ya kawo wa Maitatsine ɗauki, aka kashe shi a Rijiyar Zaki. Duk sai da na kawo muku wannan tarihin, ku rinka bincike, ku rinka alakanta abubuwa. Ƙwaryar da ta je ita take zuwa. Sannan innal irqa dassas, wannan gubar da uban shi yake a kai, je ka samu sarkin Gashuwa na yanzu, Alhaji Abubakar, mahaifin shi Alhaji Umar Sulaimanu Umar, shi ya yaƙi da baban Muhammad Yusuf a cikin garin Gashuwa da yankin ƙasar Bade, saboda yana yaɗa da'awar kada a sa 'ya'ya a boko. In kai ɗan ƙaramin ɗan boko ne, tafi nan ABU, za ka ga wani hostel da ake kiran shi Suleiman Umar. To an sa mai sunan wannan sarkin ne saboda sarkin was once a chancellor na ABU. Shine mahaifin Sarki Abubakar na yanzu. To ka je ka samu Sarki Abubakar, zai maka wannan tarihin. Da ni da shi haka muka zauna a gaban tsohon sarki da ya gabata, wanda yake shi kuma kanin mahaifinsu ne. Shi ya mana wannan tarihi kusan awa 3 a nan cikin fadashi a Gashuwa. Tun da Muhammad Yusuf ya bullo da wannan shigantakar muke bibiyar tarihi. So ba zama za ku yi kawai ku zauna kindan kawai shi kenan, sai an zo sai ku zo ku ce, eh, mu muna ganin jihadi suka zo yi, suna Kiristoci aiki ne, baka sani ba. Tafi ka tambayi SSS a headquarters ta Abuja, sun taɓa kamo wani Kirista daga garin Michika, suka je suka tsare shi suna bincika shi saboda an gane shi yake financing su Muhammad Yusuf. Je ka binciki lauyansu a Kaduna, gashi nan ofishin shi yana nan opposite ɗin ofishin Land and Survey, a nan dabda dabda Sultan Bello, da ka wuce gidan Sarkin Zazzau, da ka wuce gidan Lamidon Adamawa, ga ofishin shi nan, tambayi, shi kadai ne ofishin lauya a wurin, kaje shi ne lauyan Muhammad Yusuf. Suwaye suka ɗauke shi ya zama lauyan Muhammad Yusuf? Jerry Gana, Theophilus Danjuma, Jeremiah Useni. Kai baka da hankali ka ce za ka kafa gwamnatin Musulunci amma Kiristoci su ɗaukan maka lauya? Duk waɗannan abubuwan lokacin da muka yi ta faɗi, idan musulmi ya rufe saboda suna ƙin Albani. On the other side kuma shi wai ya tashi ne zai kafa musu gwamnati. Saboda haka kana zindiƙan. Shi wannan ainihin wato Ubaidullahi da ya zo ya kafa daular Fatimiyya zindiki ne tun farkon shi, ba Yahude ne, ya shigo musulunci ne don wa musulunci makirci. In baka san zindiƙanci ba, tafi ka ɗauki Muktasar, babin ridda, ka ɗauki duk wani sharhi na Muktasar, Rahuni ne, Harshi ne, Dasuki ne, duk wani sharhi na Muktasar, ka ɗauki babin ridda, ka.
Ga menene zindiƙanci? In kai ɗan bana bakwai ne, samu littafin Fiqh Sunna, a cikin mujalladi na 3 za ga me ake nufi da zindiƙanci. Yasa malamai suka ce zindiki ma baya tuba, don dama shi tun farko ya shigo ne don yau musulunci makirci. Khabithan, sannan mugu ne, aduwwan lil Islam, maƙiyin musulunci, mutazahiran bitashayyu, yana ainihin bayyana shi'anci. Shi kanshi Muhammad Yusuf dan Shi'a ne aida. Hai, ba ku binciken tarihi ne ko Ahlus Sunna? Ba ku san tarihin mutane ba. Shi yasa ga sunan hatta cikin waɗanda ke yaudara ku yanzu suna cewa Ahlus Sunna ne su. Wasu miyagun masu aƙidoji ne suka shigo cikin ƙungiyoyin Izala da ƙungiyoyin Ahlus Sunna. Ga sunan suna ta makirci kullum. Me yasa? Saboda asalin su dama sun shigo ne don su kawo rudani. Don haka duk inda musulmi suka yi dama, su kuma hagu za su yi. Duk inda aka ce a zo a tafi tare, su ba sa so a tafi tare. Me yasa? Saboda su fa dama sun zo ne su ruguza musulunci. Waɗannan su ake kira zindiƙai. Ko kun fahimta? Muhammad Yusuf da shi'anci ya fara. Shine amir ɗin Zakzaky a ina? A Maiduguri. Daga baya tuba ya bari. Ni da shi yake gaya mini. Da ya gaya min sai na ce, to shi musulunci da muke na sunna ba a yin shi da lacca. Kun saba lacca, yan sai ka je ka koyi karatu. Wai shi ne ya zo wai Aminu Daurawa ya sa mishi karatun Bukhari, ya koya mai Bukhari, shi kuma ya koma Maiduguri ya koyar. Ya yi karatu ɗaya, biyu, na uku shi kenan. Koyi ka koyar Sahihul Bukhari, ka koya ka sauke ma, malamin ka yi maka tofin addu'a da ya kake kariya, balle ka koyi ka koyar. Hey, shi yasa daga ƙarshe kawai sai ga abubuwa sun bayyana. Shi yasa suna nan yan bid'a da yawa suna bayyana muku da sunan su Ahlus Sunna ne. Da yawa suna nan sun shigo ne don su kawo rudani. Don haka duk wanda ka ga a cikin Ahlus Sunna yana faɗa da sunna, to ka fara saka mishi alamar tambaya kafin mu fitar da rubutu a kan shi. Za ka gano shi, wannan ba Yahude ne, wannan ba Maguje ne, wannan Jahamu dan kaza ne, wannan Jahamu dan Safwan ne, wannan wane ne, Dirhamu ne, duka suna nan. Harisan ala izalatil millatil islamiyya. Ubaidullahi ya shigo musulunci ne da kwaɗayin sai ya ga bayan addinin musulunci. Qatala min al-fuqaha wal muhaddithina was salihina jama'atan kathira. Ya kashe malamai na fiqihu, malaman hadisi, bayin Allah da jama'a masu ɗimbin yawa. Qala adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi ya ce, wa qad ajma'a ulama al-Maghrib ala muharabati ali Ubaid. Malaman yammacin duniya kaf suka haɗu akan yaƙar Ubaidawa, lima shahiduhu min al-kufri sarih, saboda kafirci da suka gani ƙarara, allazi la hilata fihi, wanda ba wata dabara da ta rage wa malaman sai su yaƙi gwamnatin. Wa qad ra'aytu fi tawarikh idda لصدق بعضهم بعضا، وخرج كثير من العلماء والعباد مع أبي عبيد، مع أبي يزيد الخارجي لقتال القائم ابن عبيد الله، وقالوا نكون مع أهل القبلة. Sai ta kaito mana tarihin duk da muka karanta muku ɗin nan. Haka ka samu wannan Daulatu Salajiqa. Waɗannan littafan jama'a ana samun su a Kano gaba ɗaya, series ne, sun kai kusan guda 15. Ka je ka samu Ibrahim ɗan Nijar ko ƙanin shi Ismail, za ka samu gaba ɗaya littattafan Sallabi. In kana neman lambar waya, 08029302694, 08029302694. Za ka samu waɗannan littattafan gaba ɗaya, duk littattafan Sallabi gaba ɗayansu za ka same su insha Allahu ta'ala. A takaicen takaitawa, duk waɗannan tarihohin da muka karanta, ina fata a matsayinka na ɗalibin ilimi ka samu waɗannan littafai guda biyu. Na ɗaya, Al'amsaru Zawatul Athar, birane masu ɗimbin tarihi na musulunci, da irin yadda ɓarnar da 'yan Shi'an nan suka yi aka waye gari ƙasashen musulunci sun waye gari babu malamai, babu ilimi, babu abubuwa. To sa'an nan kuma wannan littafi kamar sharhi ne ga wannan. Wannan Al'amsar Zawatul Athar, al-Imam Zahabi ya rubuta, al-Imam Sakhawi ya rubuta Al'ilanu bitawbikh liman dhamma tarikh. Ka samu wannan littafi. Waɗannan littafai kar ka sake a waɗannan munasabobin baka same su ba a matsayinka na ɗalibin ahalis sunna. To sa'an nan kuma har wa yau ka samu waɗannan littafan duk na Sallabi ne, ka karanta insha Allahu ta'ala.
Daulatul Maghul wa Tatar, mutanen ƙasar Mongolia da Tatar, waɗanda suka zo suka rinka amfani da ruguzawar da 'yan Shi'a da rarakar da 'yan Shi'a suka yi wa al'ummar Musulmi, suka yi amfani da wannan suka rugurguza ainihin dauloli na Musulunci. Ka samu waɗannan littafai ka karanta, sannan ka karanta littafin Albidayatu wa Nihaya ta Ibn Kathir, ka samu littafin Majmu'ul Fatawa ta Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya. Da waɗannan bayanan nake cewa ƙarshen sharhin wannan muƙaddima ya zo, ya rage yanzu zallan karatun littafin Sharhu Sunna, wanda dama kamar yadda na ce na yi wa littafin muƙaddima kasusuwa guda 12, waɗanda waɗannan zallan muƙaddima ce ni ne wa littafin. Sannan gashi na yi sharhin asalin abin da ya shafi muƙaddimar Bagawi, ita kuma a cikin sharhi kasa takwas. Kaga kenan in ka bibiya kasusuwa 20 tsakanin muƙaddima ta da kuma sharhin muƙaddima al-Imam al-Baghawi. Bayan da al-Imam al-Baghawi ya kawo wannan muƙaddima wadda ainihin muka karanta, wadda in ba ku manta ba, an fahimta da kyau jama'a, wannan muƙaddima ta kai matuƙa ƙwarai da gaske. Ina son yi amfani da wannan damar, muna da mintuna ya kai nawa? To insha Allah, bismillahir rahmanir rahim wa bihi thiqati wa raja'i. Zan karanto mana ne a gurguje muƙaddimar. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, aminci na da duk wani fata na alheri a wurin Allah nake. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Godiya ta tabbata ga Allah, Allah bai taɓa ɗaukan ɗan wani ya mayar nashi ba. Walam yakul lahu sharikun fil mulk. Allah bai taɓa kasancewa yana da abokin tarayya a wajen sarauta ba. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah ya halicci komai. Faqaddarahu taqdira, Allah ya tsara komai a bisa tsari. Walhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da Alqur'ani ga bawan shi Muhammad, liyakuna lil alamin nadhira, dan ya zama mai gargaɗi ga dukkan halittu. Alladhi ajaza alhamiduna anil qiyam bi ada'i shukri ni'matin min ni'amihi. Allah wanda ya gazar da masu godewa game da tsayuwa domin idar da godewa ni'ima ɗaya daga cikin ni'imomin shi. Wato ni'imar Allah ƙwaya ɗaya ta gaza, wato girmanta ya sa bayi sun gaza su iya godewa Allah iya godiyar da za ta yi daidai da ni'ima ƙwaya ɗaya cikin ni'imomin Allah. Wa kallat alsinatul wasifina an bulughi kunhi azamatihi. Sannan harsunan masu siffanta Allah sun sage, sun gaji daga kaiwa matuƙa wajen siffanta girman Allah. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Musu Bagawi muna shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamd, sarauta da godiya na Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashirun nadhir. Kuma muna shaida lallai Muhammadu bawan Allah ne kuma manzan shi ne, manzo mai albishir kuma mai gargaɗi. Adda'i ilaihi bi iznihi, wanda yake kira zuwa ga Allah da izinin Allah. As-sirajul munir, manzan Allah fitilar Allah ce mai haske a cikin bayin Allah. Arsalahu bil huda wa dinil haqq, Allah ya aiko manzan Allah da shirya da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, domin ya rinjayar da addinin Musulunci a bisa dukkan addinai, walau karihal mushrikuna, koda arna sun ki. Walhamdulillahi alladhi a'azama alaina alminnata bil Islami was sunna. Mun gode wa Allah da Allah ya girmama mana baiwa ta hanyar ba mu Musulunci da sunna. A wata bugu na ainihin Sharhu Sunna zaka ga allazi a'azama alaina minha, minha, an gane minah, minah, wannan ya ce minna. Wa waffaqana bi fadlihi lilittiba. Sannan mun gode wa Allah da Allah ya datar da mu muke bin manzon Allah da falalar Allah, ba don ƙoƙarin mu ba, falala ce ta Allah muka zama Ahlus sunna. Wa asamana bi rahmatihi min al-ibtida, Allah ya tsare mu da rahamashi daga kirkiro bid'a. Bid'a da ba ma yi, to Allah ne ya tsare mu, ba iyawar mu bace, ba karatun mu ba ne. Wa sallallahu ala Muhammadin sayyidil mursalin.
Allah ya daɗin tsira ga Muhammad, shugaban manzanni, wa imamil muttaqina, kuma jagoran masu tsoron Allah, wa khatamin nabiyyina fi kulli sa'atin wa lahaza. Allah ya daɗin tsira ga annabi wanda yake shine cikamakin annabawa a kowace sa'a da kuma kowace kiftawa. Ala dawamil abadi, muna roƙon Allah ya ƙara wa annabi tsira da aminci har abadan abidina. Ma la yadkhulu tahta al adad, abadad da ba za ta kirgu ba, salatin da ba zai kirgu ba. Wala yanqati'u anhu al madad, sannan kuma agaji ko baiwa da daraja da Allah yake wa manzan Allah, mune wa annabi fatan kada ta yanke. Wa ala ikhwanihi minan nabiyina, muna roƙon Allah ya ƙara tsira da aminci ga 'yan uwan annabi daga cikin annabawa, wal mursalina, da manzanni, wal mala'ika, da kuma mala'iku, al muqarrabina, waɗanda Allah ya ja su kusa da shi. Wa ala azwajihi wa zurriyatihi, ya Allah kai daɗin tsira ga matan annabi da zurriya annabi, 'ya'yan shi da tattaɓa kunnen shi. Wa ashabihi, Allah kai daɗin tsira ga sahabban manzan Allah. Wa itratihi, ya Allah kai daɗin tsira ga iyalan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ala muttabi'i sunnatihi, ya Allah kai daɗin tsira ga duk masu bin sunnar manzanka. Wa ahli ijabati da'awatihi, Allah kai daɗin tsira ga duk wanda suka amsa kiran manzonka. Bimannihi wa fadlihi, Allah ya amsa wannan addu'a da baiwar shi da kuma falalar shi, wa si'ati rahmatihi, da kuma yalwatacciyar rahmar shi. Amma ba'du, to bayan haka, fa hadha kitabun fi sharhi sunna, wannan littafi ne game da sharhin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yatadammanu insha Allah subhanahu wa ta'ala kathiran min ulumil ahadith. Wannan littafi, in Allah maɗaukakin sarki ya so, zai tattaro ilmomin hadisai wa fawa'idil akhbar, da kuma fa'idojin da ke cikin jawaban manzon Allah, almarwiyyati an rasulillah, waɗanda aka ruwaito su daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, min halli mushkiliha, tun daga warware duk wata matsala da ke tattare da hadisan manzon Allah, wa tafsiri gharibiha, da fassarar kalmomin da ke cikin hadisan manzon Allah da ba a saba jin su ba, wa bayani ahkamiha, da kuma bayanin hukunce-hukuncen da ke ɗauke cikin hadisan manzon Allah. Ya tarattabu alaiha min alfiqhi, waɗanda fiqhu zai biyo baya dalla-dalla, wa ikhtilafil ulama, da kuma bayanin ra'ayoyin malamai daban-daban. Jumalun, za a ba da jumloli, za a kawo jumloli na maganganun malaman fiqhu da kuma fahimtoci daban-daban na malaman fiqhu. La yastaghni an ma'rifatiha al-marju'u ilaihi fil ahkam, duk wanda jama'a ke komawa wurin shi don sanin hukunce-hukunce ba zai wadatu daga wannan littafi ba. Wal mu'awwalu alaihi fi dinil Islam, duk wanda jama'a suka jingina gare shi a cikin addinin Musulunci, to ba zai wadatu daga wannan littafi ba. Ma'ana, duk malaman da ake wa tambaya da duk waɗanda ke shugabancin musulmi, to suna da buƙatuwa matuƙa ga wannan littafi. Walam udi hadha alkitaba min al-ahadith illa ma i'tamadahu a'immatu salaf. Wannan littafi ban tattara hadisai a cikin shi ba sai hadisan da limaman malaman salafu, malaman farko, mutanen kirki, hadisan da kadai suka dogara da su, su ne na tattara a wannan littafi. Allazina hum Ahlus sin'a, waɗanda su ne ƙwararru a wannan fage, almusallamu lahumul amr, waɗanda aka sallama wa wannan ilimi, min ahli asrihim, tun daga mutanen zamaninsu sun sallama musu. Wa ma auda'uhu kutubahum, hadisan kuma da su suka rubuta a littattafansu, ni ma su zan kawo. Abinda malam yake faɗi duk mun yi sharhi. Duk hadisin da zai kawo a cikin wannan littafi yana bibiyar hadisan da manyan malamai suka mai da su hujjojinsu, ƙwararrun malamai da malaman zamaninsu sun sallama musu, malaman da su ma da suka tashi ruwaito hadisai irin waɗannan ɗin suka ruwaito a cikin littattafansu. Fa amma ma a'radu anhu min al-maqlub, duk wani hadisi maqalubi, na yi mana bayanin maqalubi, hadisi kwan gaba kwan baya, na yi mana bayani na istilahi, wal mawdu', da hadisin ƙarya, wal majhul, da hadisin da ba a san shi ba, ba a san wanda ya ruwaito shi ba, wattafaqu ala tarkihi, duk wani hadisi wanda ya zama birkiɗaɗɗe ne, da hadisin ƙarya, da hadisin da ba a san inda ya fito ba, ba a san wanda ya ruwaito shi ba, malamai suka kau da kai game da shi, Wattafaqu ala tarkihi, kuma suka haɗu akan ai watsi da wannan hadisin. Faqad suntul kitaba anha, irin waɗannan hadisai to na tsabtace littafi na daga kawo su, ba za a gansu a nan ba. Wa ma lam azkur asanidaha min al ahadith, dukkan hadisan da ban ambaci isnadojinsu ba, na ce haddathana haddathana, fa aktharuha masmu'a, to mafi yawancin irin waɗannan hadisan dama an sha jin su. Wa ammatuha fi kutubil a'imma, kuma baki ɗayan sun an je an duba littattafan malamai irin su Bukhari, Muslim, Abu Dauda, za a same su. Ghaira anni taraktu asanidaha hadaran min al-itala, kuma dai gaskiya na bar kawo isnadodinsu ne saboda gudun tsawaitawa, wa atimadan ala naqal a'imma, da kuma dogaro da ne akan cewa ai limamai da suka gabace ni irin su Bukhari, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i sun kawo isnadodinsu, don haka ni ba sai na kawo isnadodinsu ba. Wa inni fi akthari ma aurattuhu bal fi ammatihi muttabi'un. Malam ya ce mafi yawancin hadisan da na kawo, kai ba ma mafi yawanci ba, baki ɗayan hadisan ni ma na bi malaman da suka gabace ni ne, ko kuma mafi yawancin fatawoyin da na kawo ko fahimta ko fassarar da na kawo, to ba ma mafi yawanci ba, dukkanin fassarorin da na kawo a cikin wannan littafi to na bi malamai ne, illal qalil, sai yan kaɗan, allazi la hali bi nau'in min dalil, nakan saba wa malamai a wasu wurare yan kaɗan. Idan wani dalili ya bayyana gare ni, to sai in rabu da maganarsu, sai in karkata akan dalili. Fi ta'awili kalamin muhtamal, dangane da fassara wata magana wadda take iya ɗaukan fuskoki biyu. Magana ɗaya ce tana iya ɗaukan fuskoki biyu, malamai sun tafi akan wata fuska, to in ina da dalili nakan bi dalilin, mai yiwa kuma sai zama na saba wa malamai. Au idahi mushkilin, ko kuma ƙoƙarin sharhin wani hadisi mai rikici, au tarjihi qaulin ala akhar, ko kuma ƙoƙarin rinjayar da wata magana a bisa wata maganar, to akan iya samun na saba wasu malamai a nan saboda dalilin da ya bayyana gare ni. Iz, domin kuwa, li'ulama salafi rahimahumullahu ta'ala sa'ayun kamilun fi ta'alifi ma jama'uhu. Wato dan kakka zarge shi, me yasa ga ka babban malami kuma zaka ce kai ma kana bin malamai ne? Sai ya ce yo ai su malaman salaf, malaman farko, suna da ƙwazo cikakke wanda suka yi wajen tattarawa da rubuta duk littattafan da suka tara, wa nazarin sadiqin, da kuma hangen nesa na gaskiya, lil khalaf, wanda suka yi wa 'yan baya, fi ada'i ma sami'uhu, wajen itarwa da 'yan baya abin da suka ji. Wato malaman farko suna da kyakkyawan nazari da suka dubi waɗannan hadisan, su sun san su, sai suka ga to amma 'yan baya fa? Na haka sai suka tsaya sai da suka rubuta 'yan baya duk abin da su suka sani. Sun yi kyakkyawan hangen nesa. Wal qasdu bi hadha al jam', to dan haka manufar da ta sa ni na tattara wannan littafin nawa, ma'auqu'il kifayati bima amiluhu, tare da cewa littattafan da malamai magabata suka rubuta sun wadatar, wa husulil ghunyati fi ma fa'aluhu, sannan kuma an samu gamsuwa game da rubuce-rubucen da suka yi. To tare da haka manufar da ta sa na rubuta nawa, al-iqtida'u bi af'alihim, don nema in kwaikwayi ayyukansu na alheri, wal intizamu fi silkin, da kuma shiga cikin wani tafarki, ahadu tarfaihi muttasilun bi sadrin nubuwa, wanda yake ɗaya daga cikin gyaffa guda biyu na wannan tafarki to yana makale ne da farkon annabta, wato nima in shiga cikin isnadi duk na yi bayanin waɗannan wuraren. Waddukhuli fi ghimari qaumin, sannan kuma da fatar in samu shiga cikin wata tawagar jama'a, jaddu fi iqamati din, waɗanda suka yi ƙwazo wajen tsaida addini, wajtahadu fi ihya'i sunna, kuma suka kai matuƙa wajen raya sunna. Shaghafan bihim, na yi haka ne don matuƙar ƙauna da nake wa malaman sunna, wa hubban li tariqatihim, da kuma ƙauna da soyayya da nake wa hanyarsu. Wa in qasurtu fil amal an mablaghi sa'ihim, ko da ike a wajen ƙwazo na in cewa na yi aikin da zan iya kaiwa gare su, to na gaza. Tam'an fi maw'udillahi subhanahu wa ta'ala ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma ina kwaikwayon waɗannan malamai ne saboda ina sa ran alkawarin da Allah ya yi a bisa harshen annabin shi, annal mar'a ma'a man ahabba, Da Annabi ya ce lallai mutum yana tare da waɗanda yake so. Wali anni ra'aitu alamar dini adat ila durus. Kuma na daga cikin dalilan da suka kai ni ga rubuta wannan littafi har wa yau, na ga cewa duk wasu gimshiƙai na addini sun koma sun wargaje. Wa galaba ala ahli zamani hawan nufus, mutanen zamunan nan kuma son zuciya ya rinjaye su. Falam yabqa min addini illa rasm, ba abin da ya rage a cikin addini sai zane. Wala min ilmi illa lisim, ilimi kuma ba abin da ya rage sai suna. Hatta tasawwara al-batil inda akthari ahli zamani bi surati al-haq, har aka samu ƙarya a wurin mafi yawancin mutanen zamanin nan ta juye musu ta zama ita ce gaskiya. Wal jahalu bi suratil ilm, jahilci kuma ya rikide ya zama da sura ta ilimi. Wa zahara fihim tahqiqu qawli ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mutanen zamanin nan maganar Annabi ta gaskata a kansu, da Annabi ya ce: "Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad." Allah baya ɗauke ilimi daga cikin bayi rana ɗaya, walakin yaqbidu al-ilma bi qabd ulama, sai dai Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, har sai ya rage ba sauran malami, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, shikenan sai mutane sai su ɗauki wasu shugabanni jahilai. Fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Shikenan sai a yi ta tambayar waɗannan irin jahilan shugabanni, suna fatawa ba da ilimi ba, su ɓatar, sun ɓata kuma su taɓatar da jama'a. Walamma kana al'amru ala ma wasaftuhu lak, yayin da al'amarin ya zama kamar yadda ka ji na siffanta maka, ma'ana zamani ya lalace, arattu an ujaddida li amri ilmi dhikran, to shine na nufi in sabunta ambatan al'amarin ilimi. La'allahu yanshatu fihi raghibun mutanabbihun, mai yiwuwa wani mai kwaɗayi wanda yake faɗakakke to sai karsashi ya same shi. Aw yanba'ithu lahu waqifun mutathabbitun, ko kuma wanda ya tsaya a cikin harkar ilimi din yana nawa, shi kuma sai ya samu kazar-kazar. Fa akunu kaman yas'a li'iqadi sirajin fi zulmatin mutbiqa, sai in zama kamar wanda ya ƙoƙarin kunna fitila ne a cikin duhu dindim. Fa yahtadi bihi mutahayyirun, sai ya zama wanda ya ruɗe sai ya shiri da wannan fitila. Aw ya qawa ala tariqi mustarshidun, ko kuma wanda ya ainihin wato ke neman shiriya, yake neman hanya, sai dawo kan hanyar. Fala ya khibu min as-sa'i sa'yuhu, sai ya zama wanda ya ƙoƙarin kunna fitilar to shikenan aikin shi bai ɓaci ba. Wala yadi'u hazzuhu, hakanan kuma ladan shi ba zai tozarta ba. Wallahu almusta'an, Allah shine abin neman taimako. Wa alaihi tukulan, ga Allah muka dogara. Wa huwa hasbi, ni Bagawi Allah ya isa ya tsaya mini. Wa ni'mal wakilu, kuma madalla da tsayawar Allah gare ni. Jama'a, kun ji muqaddimar Imam al-Baghawi. Ni ma ina yin kalma irin ta Bagawi ta ƙarshe, domin galibi muna haɗuwa da 'yan boko, ina ba su ansa, amma ya kamata amsa ta shiga cikin tarihi, ta shiga cikin kaset. Suna haɗuwa da ni galibi: "Malam Albani, duk da irin karatun nan da kai na boko, ana neman irinku, ka zo ka zauna cikin waɗannan masu warin baki, ka zo ka zauna a Zariya kana ɓata lokacinka." To don baka san dalili ba ne kai. Ni ahalus sunna ne. Shi wannan karatun da kai a wurinka kake ganin shi mai daraja, ni na yi shi ne don in yaɗa sunna. Ni ban yi karatun boko don boko ba. Ni ban yi karatun boko don in samu kuɗi ba. A'a, na yi karatun boko ne don in taimaki sunnar Manzan Allah a bisa aƙidar salaf kaɗai. Iyakacin manufata kenan, iyakacin manufata kenan. Duk abin da nake a duniya ni don in raya aƙidar salaf ne kawai. Ba zan munafinci kowa in ce wai don in yi da'awa da a'a, aƙidar salaf kawai. Don haka duk wata aƙida a duniya kaf ban yadda da ita ba. Aƙidar salaf kawai na yadda da ita. Duk wani tafarki, duk wani mazhabi, duk wani tunani in ba na salaf ba, ban yadda da shi ba. Don haka ina rayuwa ne don yi wannan hidimar, domin wane ne shugaban salaf? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ni ina rayuwa ne don yi wa mai gidana Manzon Allah hidima.
Don haka duk abin da kake gani, ina da first class wuri kaza, ina da 2-1 wuri kaza, ina da 2-2 wuri kaza, ina kaza, dukka don iya wa manzan Allah hidima ne, in yaɗa sunna shi. Na haka duk inda nake ba na ɓoye kaina, ni ɗan salafiya ne, kuma da'awar salafiya kaɗai nake yaɗawa. Na haka duk inda aka kira ni mu haɗa kai da 'yan ɗariƙa ba na zuwa, mu haɗa kai da 'yan Shi'a ba na zuwa. In kai ahli sunna ne, zan iya haɗa kai da kai, domin me? Tamu ta zo ɗaya, we are on the same page. Don haka kaɗai mu da'awar salafiya muke yi kaɗai. To kuwa idan Bagawi yana fatar ya rubuta wannan littafi domin yana ganin wani yana neman shiriya amma yana fagamniya, to ni ma Albani zan ta karantar da littafin Sharhu Sunna da da'awar salafiya, domin duk mai neman shiriya to ya ce ga Albani can yana karantar da hanyar salaf. Yana mai risala da kanshi cewa ya wattiba'u salafi, ya ce a rinka bin salaf, waqtifa'u atharihim, a rinka tsayawa a hanyar da salaf suka tsaya. Haka ya faɗi a farkon risala, haka ya faɗi a ƙarshen risala. In ka karanta Ɗan Fodiyo, shafin ƙarshe a littafin Tamyizul Muslimina minal Kafirina, Ɗan Fodiyo ya ce a rinka karanta Alƙur'ani, a rinka gane ma'anar shi ta haƙiƙa, a rinka karatun hadisan manzan Allah ana gane ma'anarsu, a rinka karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a rinka karanta tarihin malaman farko daga cikin salaf. Ya ce a rinka tsayawa a kan hanyarsu. Ya ce kuma a rinka ana haɗa komai da tsoron Allah da kuma taka tsantsan. To don haka kun ji, mu da'awar salafiya kawai muke yi. Da haka duk inda ka kira mu, duk inda ka kira mu, sai mun yi maganar salafiya duka, ba inda za mu yi kara, ko ina mu da'awar salafiya muke yi. Haka za su ganni da lasifika ta, kun ganta. Duk wanda yake haɗuwa da ni a Maka gata, haka nake rataya ina wa'azi. Wani ya ganna a Mina ina wucewa, wai sai ya ce, "Ka gan shi fa, digiri yake da shi fa, amma wai ke wannan aikin." Da na dawo sai na ce, "Allah ya tsine wa digirin da zai hana yi wannan aikin." Shi dama digirin an yi shi ne don a zo a yi wa annabi wannan aikin. Yadda ka ji ne da Hausa, da ta rikice sai ka ji ne da Larabci, da ta rikice sai ka ji ne da Turanci. To na iya Turancin da Larabcin ne kawai don wa annabi aiki. Na ɗaya kenan. Na biyu, jama'a, ni wannan aikin da nake, jama'a, bayan waɗannan dalilan ko, uwata abin da ta tirsasa mini kenan. Uwata ta ɗauke ni tana kai ni soro wurin malamai a koya min Ƙur'ani da hadisi. Soro da zaure, anguwa anguwa, gemu bai fito min ba nan. Na gama Muktasar, na gama Bulugul Maram, na gama Riyadu Salihina, ban wuce shekara 16 ba. Keke ta sai min ɗaya a Kano, ɗaya a Zaria. Ina shiga mota nan na tafi, a Dogara nake aje keke. Ina sauka Kano Kofan Mata, har muka saba da Malam Abba Koki, gidansu nake aje keke. Dan me? Dan iya wannan karatun in zo in yaɗa da'awa ta sunna. Na haka bari ku ji, duk abin da zan yi a duniya kaf ba zai albarka ba sai in na yi wannan aikin. Wannan assignment ɗin manzan Allah ne, sannan wannan assignment ɗin uwata ne. Da haka har ranar da zan mutu, ni da'awar sunna zan yi, da'awar salafiya zan yi. Na haka duk ran da ka kira ni wa'azi masallacin kun ba ka son salafiya, to ran nan ka kaɗe. Sai mun yi wa'azin salafiya ko za ka mutu. Sai mun faɗi salaf, sai mun faɗi Abubakar mun ce radiyallahu anka, sai mun faɗi Umar, sai mun faɗi Aisha da Hafsa mun ce ummahatul mu'minina, sannan sai mun tsine wa bid'a, sai mun yi mata tofin tir. Don haka duk wani wanda yake ganin wai mutum irina, a'a, iya darajar kenan. Duk abin da na zama, ko shugaban ƙasa na zama, in ban yi wannan aikin ba, kaskanci sai ya same ni. Da haka duk inda ka ganni, duk wanda ya sani, ba inda ban kewaya a Najeriya da mota ba. Duk inda ka sani, arna na shiga ƙasar sun ga littattafai, ɗan sanda ya leko sai ce, "This one na lawyer?" Sai ce, "No, na Muslim pastor." Sai ka faɗi haka zai gane na Muslim pastor. Okay, oga pastor, safe journey, make una pray for us. Duk inda nake da littattafai nake yawo, saboda duk inda ta ƙure da littafi da kyamara da rediyo, duk wanda ya sanna a Najeriya, ba inda nake yawo sai da waɗannan, da littafi da kyamara da rediyo. Shi yasa ranar 10 ga watan Oktoba daidai 2010, 2000 dot 2000 dot, yau shekara 13 da watanni, Na fito daga garin Port Harcourt, a gidan mai ne wasu suka tare ni, murya ta yi ji ana cinikin mai. Ya ce kama Albani na Zariya shine. Na ce mishi shine. Ce ina ma dai.